الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Maɗaukakin sarki a cikin littafinsa mai tsarki, wato Alƙur'ani ƙadimi, babban kundi kamar yadda Bahaushe ke masa kirari. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wata sura a cikin wannan littafi, sura ta 39, wato ina nufin Suratul Hujurat, wadda a cikinta Allah ya sauka mana da waɗansu darussa a ciki da kuma ladubba da taujihat zuwa ga mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sura ce madaniya, wato sura ce ‘yar Madina. Malamai masu bin diddigi suka ce dukkanin surori da aka saukar a Makka za ka samu sun yawaita magana game da tauhidi. Amma surori da aka saukar da su a Madina suna ba da ƙarfi da yawaita magana akan abin da ya shafi akhlaq, ɗabi'u da halaye da ladubba da fuskantarwa bisa ga abin da yake shine daidai na maslahar rayuwa ta addini da kuma rayuwa ta duniya. Da ita wannan sura, Suratul Hujurat, tana cikin surorin da suke fitattu wajen karantarwa game da ɗabi'u da halaye. Kusan abin da ta ƙunsa kenan, ka iya cewa tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta. A ayoyinta na farko za ka samu ta ƙunshi ladabi ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yanda ake mu'amalantar manzon Allah sallama wajen yi masa da'a, wajen yi masa biyayya, wajen ladabi gare shi. Amma abin da ya shafi ayoyi da suka biyo bayan cikurfa farko, wato daga aya ta 6, nan kuma za ka samu suna magana ne game da ladabi na bincike da rashin gaggawa wajen ɗaukar hukunci ko mataki game da wani abu da ya zo maka na labari. Haka idan ka bibiye ta za ka samu gaba-gaba, kowace gaba akwai abin da take magana. A wasu gaɓoɓin kuma Allah Tabaraka wa ta'ala za ka samu yana ƙoƙarin nusashe da mu bayansa a wajen yadda za mu mu'amalanci junanmu wajen yin sulhu da daidaitawa. A wani wurin kuma za ka samu a cikinta tana karantar da mu wato nesatar giba, cin naman mutane, da kuma rashin yi wa izgi, wato nesatar yi wa juna izgili. Ɗaya daga cikin manyan malamai da suka yi wa Alƙur'ani aiki, wato cikin tafsirinsa, Sayyid Qutb, cikin Fi Dhilal Qur'an, ya kawo bayanai masu ban sha'awa game da kashe-kashen yanda su wannan sura mai albarka take. To a cikin surar idan muka ɗauki farko-farko, wato kamar aya ta 2 a cikin Suratu Al-Hujurat, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kaga wannan ladabi ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan abin da aya farko ta ambata na rashin shishigi game da umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na rashin shishigi mutum ya ce annabi ya ce bayan bai ce ba, na rashin shishigi game da mutum ya gabatar da maganar wani mutum akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko hukuncin wani mutum akan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɗaukaka sautin ku sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya kira mu da sunan imani, ya ayyuhallazina amanu. Wannan lafazi, ya ku waɗanda suka yi imani, lafazi ne daga cikin mafiya tsadan lafuzza. Daraja ce kuma ga dukkanin wani mai imani wanda yake da ainihin wato koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu imani. Domin ɗan Mas'udu, Allah ya ƙara masa yarda, na cewa duk sanda ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, to ku ba da aron kunnuwanku, ku ba da hankalinku, domin Allah na kiran ku zuwa ga ɗayan abu biyu ne: ko dai alkhairi ne zai umarce ku, maza ku umartu, ko kuma hani ne zai muku ga wani mummunan abu, maza ku hani daga wannan. To kaga nan ma sai Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani. Ya Ubangiji, mun amsa, mun ba da hankalinmu, mun ba da zukatanmu, mun ba da aron kunnuwanmu gaba ɗaya, ya Ubangiji. Sai Allah ya mana hani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kaga hani ne ya zo a nan, kada ku ɗaukaka muryoyinku Sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kar ku ɗaukaka murya. Malaman tafsiri kamar Ibn Kathir, Allah ji kansa, da Imam Al-Qurtubi cikin littafin su na tafsiri sun ambaci sababi na saukar wannan sura. Sababinta kuma Imam Al-Bukhari ne ya kawo wata riwaya daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Yake cewa sai na Abubakar da sai na Umar, Allah ya ƙara musu yarda, sun ɗan samu musayar yawo da ita taɓurza a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan ya sa har suka fara ɗaga murya a gaban shi. An ce waɗansu mutane ne suka zo manzon Allah sallama, wakilai ne na ƙabilar Banu Tamim. Sai manzon Allah yana so ya tura da wani mutum tare da su wanda zai ilmantar da su, ya karantar da su. Ka san musulunci sai da karantarwa, ba a musulunci da molanka, ba a musulunci da mun taso mun ga ana yi, ba a musulunci da ra'ayi da fahimta, a'a, yaya shari'a take so. To sai na Abubakar sai ya ba da shawara, ya ce ina ganin ya Rasulallah, ka aika musu Alka'aka ibnu Ma'bad ya zama shine malamin da zai karantar da su, ka sa ya zama shugaba a kansu. Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya ce a'a, ni ko ina ganin a sa Al-Aqra ibn Habis. Sai suka fara jayayya, Abubakar ya faɗi wani, Umar ya faɗi wani. Sai na Abubakar ya ce ya Umar, ina ganin so kake dai ka saba min ko? In ba haka ba na ce a turawa ne, me yasa ba za ka yi muwafaka ba? Sai ce ba nufi na in saba maka ba, amma ni ina ganin ga wanda ya kamata a aika. Har muryarsa ta ɗaga a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku ɗaukaka muryoyinku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Idan kuna ɗaga murya gaban manzon Allah, aikin ku zai lalace, ya rushe, ya balakuce, ya wance kale, ku ba ku sani ba. Wato kaga ayar sai ta koyar da su me? Ladabi. Wannan aya na sauka sai suka yi ƙasa da muryarsu. Sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin wata magana ya ce ba zan sake magana da kai ba ya Rasulallah, sai kamar ɗan uwan da yake sirri da ɗan uwan shi, ma'ana kenan magana ƙasa ƙasa. Aka ce sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, daga wannan lokaci in yana magana a gaban manzon Allah har sai Annabi ya ce me kace ne, saboda yanda yake ƙasa da murya, wato baya so ya ɗaga murya saboda wancan umarnin da ya zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma hani da kuma ladabtarwa. To kaga anan akwai ladabi da zamu gani. Ladabin shine tare da cewa ga sababi na saukar ayar, to abin bai tsaya iyakansu ba, domin malamai suna cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Abin da ake lura game da ayoyin Qur'ani ba wai meye sababin saukar aya ba, ana lura da gamewar lafazi da gamewar hukunci. Eh, akan waɗannan biyu ne ta sauka. Sun ɗaga murya, Allah ya ce kar ku sake ɗaga murya gaban manzo Allah sallama, shikenan magana ta wuce? A'a, za mu fahimci haka cikin rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, tare da cewa su biyu aka saukar, amma ba a samu wani cikin sahabbai yana ɗaga murya sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Har ma idan suka ji wani ya ɗaukaka sauti game da kiran Annabi sallama, sukan gargaɗe shi, su ainihin wato don ƙofar da shi ya daina. Wata rana cin hadisin Bukhari, wani balaraban ƙauye daga nesa ya to yana kwalawa Annabi sallama kira, yana ɗaga murya yana kiran manzon Allah sallama. Shi balaraban ƙauye ne, bai san hukunci ya sauka ba, babu ainihin wato tarbiyya irin ta sassauta murya lokacin magana. Sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ci akan shi, suka ce kai baka san Allah ya saukar da wahayi ba? La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaukaka muryarku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wani wuri Allah ta'ala ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku riƙa mai da kiran manzon Allah irin yanda kuke kiran su sashen ku da junanku. Ku kira manzon Allah da sunan shi tsirara, ku kira manzon Allah kuna ɗaga murya, an hana wannan. Kaga kenan sai suka nuna masa cewa a'a, yana cin tarbiyya da musulunci kar ɗaga murya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wata ruwaya ta Imam al-Bukhari ya sake na mana misali na irin wannan, wato na ladabtuwar sahabbai gaba ɗayansu akan yadda suke sassauta muryarsu, ba iya Abubakar da Umar ba. Wannan hadisi an same shi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi ana kiransa Thabitu ibn Qais ibn Shammas, Allah ya ƙara masa yarda, mutumin Madina ne. Wannan mutum an ce yana da babban murya, irin gwangwarasa muryar nan. Lokacin da ya ji Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Da yaji wannan aya ta sauka, kar ku ɗaga sautin ku sama da sautin manzo Allah sallama, kada ku riƙa bayyana masa magana, kada aikin ku ya lalace ba ku sani ba. Wannan sahabi sai ya ƙaurace wa majalisin manzo Allah sallama, ya koma gida ya zauna, ba shi da komai in ban da kuka, yana cikin damuwa da tashin hankali kullum. Kwana biyu bai zo majalisa annabi sallama ba. To bisa ɗabi'an manzo Allah sallama yana tafaqqudi na sahabbansa, ma'ana yana bibiya, yana kula suwaye suke nan, suwaye ba sa nan. Sai manzo Allah ya ga kwana biyu bai gan shi ba, sai ya tambayi sahabbai, ya ce ina labarin Thabit ibn Qais ne, ban gan shi ba kwana biyu, wake da labarinsa? Sai wani ya ce ya manzon Allah, na san gidan shi, zan je in dubo mashi. A wata ruwaya shi Anas ne dan Malik, an ce ungo su ɗaya. Ya ce ya manzon Allah, na san gidan shi, zan je in nemo ma labarinsa, me ya faru? Yana zuwa sai ya tadda Thabitu a gidansa yana zaune, yana cin damuwa da bakin ciki, yana ta kuka. Ya ce Thabitu, me ya faru? Manzon Allah ya neme ka bai ganka ba, na ce bari in zo in gani. Ya ce ai Thabitu ya halaka, Thabitu ya taɓe, aikinsa ya lalace, Thabitu yana cikin ‘yan wuta saboda yana ɗaga murya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan sahabi ya koma ya ba manzon Allah labari, ya Rasulullah, ai kaji kaji halin da na same shi, ga abin da ya hana shi fitowa. Daga nan sai manzon Allah sallama ya ce kash, ku je ku bashi labari, ai shi baya cikin waɗanda Allah ke magana, huwa min ahlil janna, shi laisa min ahlin nari, baya cikin ‘yan wuta, huwa min ahlil janna, yana cikin ‘yan aljanna. Sai aka koma aka bashi labari. To kaga wannan ya nuna ashe kenan sahabbai sun fahimci ba wai sababin saukar ayat za su riƙe ba, Abubakar da Umar ci shafa kawai, a'a, hatta sauran sahabbai ma suna ƙoƙarin ɗabbakawa. To mu a yau al'umma Annabi sallama, yaya halayyan mu take game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar ɗaga murya? Ta iya yiwa wani ya ce to ai manzon Allah ai baya raye, kuma Allah ta'ala ya ce kar ku ɗaga murya ne sama da muryar manzon Allah, wala tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum ba'da, kar ku ɗaga murya kuna bayyana masa magana yanda kuke bayyana wa sashen ku, yanda ɗan uwa zai kira sashe, wato ɗan uwansa, kai Muhammad, kai Tanko, kai Musa, kawai ya masa magana gatsam. Allah ya ce kar ku yi. Sai ya ce to ai manzon Allah ya bar duniya. Eh to ko da manzon Allah ya bar duniya, ai hadisinsa suna nan ko karantarwarsa suna nan, ilimin da ya baro duniya na wahayi yana nan ai. To ai wannan shi ma kamar manzon Allah sallallahu alaihi ne. Al-Imam Ahmad dan Hanbal yana cewa ahlul hadithi humu ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ma abota hadisi ai su ne ma abota manzon Allah sallallahu alaihi, ko ba su rayuwa da jikinsa ba, ba su gan shi ido da ido ba, to ai suna rayuwa da numfarfashinsa ne, suna rayuwa da maganganunsa ne, da hadisansa masu tsarki. Saboda haka kenan ko da manzon Allah baya raye, to ai hadisansa suna nan. Idan ana karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna kiyaye wannan ladabin, muna yin shiru. In ana karantar da mu ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da halayensa da karantarwarsa, muna nuna ladabi, muna yin shiru, muna sassauta murya, muna ba da hankalinmu wajen fahimtar abin da suke karantarwa, domin ladabin da take karantar da mu kenan. In ba haka ba, annabi ya tafi, Qur'ani ai yana nan. Qur'ani kuma littafi ne da ke karantar da al'ummar wannan zamani na annabi sallama, tun daga wanda suka yi rayuwa da shi har ɗan autan duniya da za a haifa. Qur'ani littafinsa ne, dokokinsa, karantarwarsa ce, ya zama wajibi kuma kowa ya bi. Da haka idan ana karanta hadisan annabi sallama a masallaci, ana karantawa a makaranta, ana karantawa a TV, ana karantawa a rediyo, sai ka saurara, to kar ka yi magana lokacin da ake karantawa, wannan ladabi ne. Ballantana ka ɗaga murya sama da muryar malamin da ke karantar da hadisan annabi sallama. In kai haka kai su'ul adab, ka muna da ladabi, domin Allah ya ce kar ku ɗaga murya. Yanda ya shafi waɗancan al'umma ta farko, ya shafi mu mu'minai da muka zo a bayansu. Da haka wannan ladabi ne, kada ka ɗaukaka murya a gaban annabi sallama. Har ma ya tabbata a zamanin sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, hatta masallaci Da ya ga suna ɗaga murya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce, kai, ba ku san Allah ya hana ɗaga murya a gaban manzo Allah sallama ba? Domin kabarin manzo Allah yana makotaka da masallaci, yana cikin gidan Annabi sallama a lokacin bai shigo masallaci ba. Amma sai ya tambaya, ku daga ina kuke ne? Sai aka ce ai mutane ne daga Ta'if. Sai ya ce, wallahi da ku mutanen Madina ne, da na ɗumama bayan ku da bulala. Kuke ɗaga murya a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi sallama bayan Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryar ku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Saboda haka kenan duk wannan na nuna mana, na ladabtar da mu ladabi na in ana karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi sallama, idan muna masallacin Annabi sallama, idan muna duk wani wuri da ake ambatan wata karantarwa ta manzon Allah sallama, da ya kamata mutum ya zama cikin nutsuwa, ya zama cikin ainihin wato abin nan wato waqar. Kada mutum ya zama yana fisge-fisge, yana wasanni, yana waiwaye-waiwaye, ballantana ma a ce yana magana ana karantar da abin da manzon Allah sallama ya bari. Wannan ladabi ne babba daga cikin ladubba wanda wannan sura ta ainihin wato koyar da mu. To bayan wannan aya, aya da ta biyo bayan ta, aya ta 4 kenan, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wato ta'aqibi, sai ce innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Lalle wanda suke sassauta muryarsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to waɗannan Allah ya jarrabu zukatansu da takawa, Allah ya gwada zukatansu wajen tsoron Allahnsu, kuma sun cinye tsoron, wato sun cinye jarrabawar. Domin kamar yadda na gaya mana, ana saukar da wannan aya, Abubakar da Umar suka ce mun daina ɗaga murya gaban ka ya Rasulallah. Kalli abin da Sabitu ya aikata, mun daina ɗaga murya ya Rasulallah. Duk sahabbansa mun daina ɗaga murya, mu ma da muka biyo baya mu daina ɗaukaka murya lokacin da ake yi. To idan mutum ya ɗauki wannan karantarwa ya sa ta cikin aikinsa da tatbikinsa, to ya zama Allah ya jarraba shi da takawa a zuciyarsa, kuma ya cinye wannan jarrabawar. Shi yasa aka samu wani athari daga Mujahid ibn Jabr, cikin manyan malaman tafsiri cikin tabi'ai, almajir Abdullahi dan Abbas, ya rubuta wasiƙa, na manta zuwa ga wane ne cikin sahabbai, ko dai Umar dan Al-Khattab ko kuma Abdullahi dan Abbas, ko dai wani, namanta wane ne. Sai ya rubuta wasiƙa ya rubuto masa, wato yana neman fatawa. Yace mutane ne guda biyu, wa ya fi alkhairi cikinsu? Ɗaya yana da sha'awar saɓo a zuciyarsa, amma ya fi ƙarfin zuciyar, ya rinjaye ta, bai yadda ya aikata ba. Ɗaya kuma ba shi da sha'awar saɓo kwata-kwata a zuciyarsa, kuma baya aikatawa. Waye ya fi wani a cikinsu ne? Waye fi alkhairi? Sai ce wanda yake da sha'awar saɓo kuma ya fi ƙarfin zuciyar ya hana mata saɓon Allah, ya fi alkhairi sama da wanda babu saɓon a cikin zuciyarsa kuma bai aikata ba. Me yasa? Sai ce saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Waɗannan Allah ya jarraba zuciyarsu ne, suna son su yi abu, amma sai suka fi ƙarfin zuciyar saboda ya saba abin da Allah yake so, suka hana mata abin da suke so, abin da take so. Wannan kaga ba ƙaramin fage ba ne wanda mutum ke yin dambe da zuciyarsa kuma ya samu nasara a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala har ma ya faɗa ƙari akan wannan a ƙarshen magana ta. Ubangiji na cewa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma wanda ya ji tsoron wato muƙamin ubangijinsa, tsayuwa gaban ubangijinsa ko girman ubangijinsa, ya hana zuciyarsa abin da take so, tana so kuma ya hana ta, ke zuciya ba za a yi ba, wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima, ya saba wa ransa, ya saba wa iblisu, to wannan lalle Allah ya jarraba zuciyarsa da tsoron Allah. Da haka ya ce lalle wanda yake sha'awar sabo kuma ya bari, ai yafi wanda shi ba ma sha'awar sabon wurin shi. Kamar yadda zaka iya ɗaukar misali, muminin da ya rayu a Madina, a nan aka haife shi, a nan ya girma, a nan ya taso har ya rasu. Ina sabon Allah a Madina? Ɓuya yake, babu. Sai wani kuma ya taso a waƙe irin namu na Najeriya, wanda mu kuma sabon Allah a fili yake, sai dai mai imani ya ɓoye wa sabon Allah, mashi sabon Allah fitowa yake fili yana gayyatar wanda za su iya aikata shi. Shi kuma aka haife shi a nan, ya girma a nan, har ya mutu a nan. Waye ya fi a cikinsu?
Ko shakka babu, in ka fahimci wannan misalin da ya zo cikin hadisin Mujahid ko athari na Mujahid, lalle wanda ya mutu a inda sabo yake, ya rayu a nan, amma ya dambe da zuciyarsa, ya gwagwarmaya, ya hana mata sabon Allah har ya koma ga mahaliccinsa, ya fi wanda ya taso a inda babu tsoron Allah, wato babu sabon Allah kwata-kwata, tsoron Allah ne tsagwaron shi, a nan ya taso, a nan ya girma, kuma har ya mutu a nan wurin. Domin damban da wannan ya yi, wancan bai yi ba. Fagen da wannan ya shata tsakaninsa da sabon Allah, wancan bai shata ba. Da haka a taƙaice waɗannan ayoyi suna tarbiyyantar da mu wannan ladabi na gaba game da manzon Allah sallama wajen ɗaga murya, wajen muna ladabi. Kowa ya zama ya ladabtu da waɗannan ladubba na wannan sura mai albarka. Suna da yawa a cikin ta kamar yadda na faɗa, amma wannan ɗan abin da na ambata ina ganin gaba ce wadda ta isa a yi magana a kai. Wani lokacin Allah ta'ala ya ba mu iko, ko ni ko wasu malamai za su yi bayani kuma game da abin da ya shafi sauran dubba da za su biyo baya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyaye waɗanda ladubba da Qur'ani ke ladabtar da mu da su, ya zama ɗabi'unmu sun zama na Qur'ani ne, karantar mu ta zama ta Qur'ani ce, ladabin mu ya zama ladabi ne na Alqur'ani. Wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.